2022 ranakun aikin haji suka same mu a Istanbul, a ƙasar Turkiya. Za ga a masallacin airport ɗin dama da yake mutane ne gaskiya sun ci gaba matukan gaske. To masallacin airport an sanya masa bayan gida mai kyau. Za ka yi wanka, za ka tuɓe kayanka, akwai abun busar da jikinka da komai da komai. Ba ka yi wanka yanzu yanzu ba? To akwai abun da za ka danna ya busar da jikinka gaba ɗaya a wannan lokacin. Sai ka sa kayanka. Sauran kuma ka naɗe ka sa a cikin jakanka ka dawo masallaci. To za ga su suna ta sa harami. Kaga idan mutum bai da zurfin karatu, sannan kuma bai da yawon duniya, ya dinga samun matsala kenan a kwakwalwansa. Za ka ce, a'a, to yanzu mutumin da ya ɗauki harami daga Turkiya, shi miƙatinsa kenan Turkiya? Wannan tambayan ba za ta zo ma ba? Miƙatinsa a Turkiya ne? Akwai wani miƙati da aka sa a Turkiya za a yi shi? Haka zalika kuma a miƙatin Umra bara a airport na Egypt, na ga za ga suna ana wanka kawai, ana sa harami. To, kai kuma ka karanta wanda ya fito daga Madina Zulhulaifa, wanda ya fito daga abin nan, daga Yaman Yalamlam, wanda ya fito daga Sham Juhfa, wanda wayannan wuraren kuma ba ɗaya cikinsu, ba za ka kiɗime ba? Kuma ko ka ce wayannan mutane imma jahilai ne, imma sun fi ka ilimi, ɗaya da za a yi. Imma jahilai ne ko kai ne? A'a, ba yadda za a yi addini a yi wasa haka. Ai wasu ne suka ba su fatawa, haka za su zo? Ba su da malamai ne a garin su da za su ce musu ga yadda za ku yi? Akwai mana, cikin ma har da malaman, don su duk group akwai jagora malami cikin su. Haka suka sanya domin za su jagoranci wayanda ba su san me za su yi ba. To yanzu su kuma ya za mu ce musu? Wanda ya ɗauki harami a abun nan, a Kano ko a Senegal ko a Istanbul. Istanbul dai suna arewa maso yamma ne da Madina. Ai su za su iya zuwa Zulhulaifa ko ba za su iya zuwa ba? To jirgi za su hau, jirgin kuma Jidda ya nufa. Sun tsallake Zulhulaifan ko ba su tsallake ta ba? To in sun je Jidda kuma miƙatin su ne? Ba ku bani amsa ba. Miƙatin mutanen arewa da su Makka ne? Ba miƙatin su ba ne. To, a sai akwai wani hadisi da suka dogara da shi, duk da yana da rauni kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in shi ya faɗa, ko duk mutumin da ya ɗauki harami daga Baitul Maqdisi zuwa ɗakin Ka'aba, to Allah zai gafarta masa zunubinsa gwargwadon nisa. Za mu karanta shi nan gaba. To kaga bisa ga ɗaukan wannan hadisin kenan, zai ba mutum dama ya kasance suka ce wa kana kathirun min as-sahabati yaf'aluna zalika. Wa qad ahrama fulanun, a cikin wani sahabban, wa qad ahrama fulanun min makani kaza ila kaza. Wani ya yi harami daga Basra a ƙasar Iraki. Kuma a lokacin fa sai ya yi wata 2 ma yana hanya cikin harami. Yana tafiya domin ba abun hawa. Sai ya yi wata 2 bai zo ba. Kuma ya yi haramin daga Basra. Duk dokokin kuma yana bin su. Kace to ladan nisa ladan. To in haka ne, menene hikiman sanya wayannan miƙatan in a buɗe yake? Kuna fahimta me nake faɗa ko? Tunda in a buɗe yake, na me kuma sai an sanya mutane? To suka ce wancan hadisin yana da rauni a isnadinsa. To kuma ba zai hana wasu su dogara da shi su yi wannan aikin ba. Wasu kuma suka ce da ka zo ka wuce miƙatin ba ka ɗauki haramin ba, gwanda ka ɗauki haramin ba ka zo kansa ba. Wannan suna ce masa ihtiyati. Kun gane? Domin me? Da ka yi sallah lokaci bai shiga ba, gwanda ka bari lokacin ya ɗan tura. Ko ba haka ba? Yawwa, misali yanzu ka yi sallah azahar yanzu nan, gwanda ka yi ta ƙarfe 3. Wanda ya ƙarfe 3 dai karɓa za a yi da zargi, amma wanda ya yanzu fa ba za a karɓa ba.
To wanda ya zo ya wuce da harami, ya zo ya wuce miƙatinsa, ko ba haka ba? Kaga dai za a karɓi wannan aikin da ya yi, in dai don matsalansa harami ne, wannan haramin ya yi. To wanda ya wuce kuma ya je ɗauka bayan ya wuce miƙatin fa? Kamar ba ku gane ba. Na? Bai ba? To wasu malamai kuma suka tafi kan wannan, suka ce gwanda in misali musamman na namu na Najeriya yanzu, rajihin zance ya bata, miƙatin nan ruwa ya cinye shi. Wannan shine rajihin zance gun malamai. Ruwan Maliya ya cinye wurin. Mu dama na mutanen Yaman muke hawa, Yalamlam ɗin shi muke hawa. To Yalamlam teku ya zo ya mamaye shi. Ta ya za mu zo mu gane yanzu? Sai 'yan geography da ke su ne dama matuƙa jirage da injiniyoyi da suke cikin jirgi, sai ce to abin da za a yi, ana zuwa ne a wuce wannan wurin cikin sekon ɗaya. A nan ne za ka yi wankan, har ka yi niyya, har ka sa kayan ka yi labbai kalla, ka ce a ɗauki haramin inda kake. In an zo daidai wurin, jirgin automatic zai sanar. Kaga ɗaura niyya kam ƙaramin abu ne. Jirgin yana faɗa don daga kun dosa zai ce muku saura minti kaza yanzu ku zo kan miƙatinku, miƙatinku da ruwa ya cinye. Kaga sun yi googling kenan, ko yana cikin ruwa ai su kan Google kan zai same shi. Sun same shi kuma sun alakanta shi da jirgi. To automatic jirgin yana zuwa kai zai ce maka to ka zo, me za kamata ka yi yanzu? Niyya kawai, dan da kayanka dama yana jikinka. Kaga kenan yin haka ya fi ihtiyati akan ka zo ka wuce ka je ka ɗauka a harami a miƙatin da ba naka ba. Allahumma sai dai in za ku wuce Madina, wannan ko ba matsala, ko baka ɗauka daga waje ba, in ka je Madina kaga ya zama hunna lahunna wa liman ata alaihinna. Kaga kai yanzu ba maganan ka fito ta kudancin Saudiya ba ne, yanzu ka fito ta arewa ne. Saboda haka sai ka sai sa mafi yawan alhazanmu suna ɗaukan harami ne in sun tafi Madina, za su ɗauki haramin su a Zulhulaifa ne. Haka ne ya inganta su yi haka, domin lafazin hunna la hunna wali man ata, wato man ata alaina min ahli sa'iril buldan kenan. Kaga zai wannan ko dan Afghanistan ne, in ya zo ya wuce Madina, in ya zo zai umra, to zai zo Zulhulaifa ne sai ɗauki miƙatin sai ya zama Zulhulaifa. Haka zalika kuma dan Madina in ya tafi Bahrain, ko in ya tafi Bahrain shi kuma ina zai ɗauka? Ko ya ɗauka daga Bahrain ko kuma sai ya zo kan jirgi. Sannan kuma duk wayannan idan umra ne suka shigo garin Makka, kafin lokacin yin umransu sun zama mutanen Makka. Hukuncinsu hukuncin suwa mutanen Makka. Sai su tafi menene? Tan'im, sai su je su yi. Domin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da Ummul Mu'minin Aisha, a wani lafazin wa Asma binti Umais, matar Sayyidina Abubakar, sai naƙuda ya kama ta, sai ta haifi Muhammad bin Abubakar a wannan wurin. To ba ta yi, kaga kenan ita in ma abin da ta yi a baya, haihuwa na ya riga ruguje mata. Haka zalika lafazin Ummul Mu'minin Aisha ta yi jinin al'ada a cikin Makka zuwansu, sai ta tsorita, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata if'ali kulla shay'in yaf'aluhu al-hajju ghayra annaki la tadufi bil baiti. Duk wani abu da mai aikin haji zai yi, zaki ci gaba da karki da hankalinki, abu ɗaya ne kadai ba za ki dawafi ba. Saboda kenan mai jinin al'ada ko jinin bigi baya dawafin me? Dawafin Ka'aba ba. Sai ya jinkirta shi, ya ci gaba da abubuwansa, sai ya je an gama aikin haji gaba ɗaya an dawo, sai manzo Allah ya umurce ta da ta tafi Tan'im, ta je ta ɗauki harami. Shi yasa ma yau suke ce masa Masjidu Aisha. Wannan dalilin ne yasa suka ce Masjidu Aisha. Kuma mutanen nan ma da yawa suna zuwa ai Masjidu Aisha su ɗauki harami, musamman ga wanda yake so ya yi umra da yawa a zuwa ɗaya. Wannan saɓawar masabar Malikiya ne, yin umra da yawa a zuwa ɗaya, wannan ba masabar Malikiya ba ne. Su kam sun hana ma a yi umra a shekara ɗaya sau biyu. To amma Imam Ahmad shi ya ce za a iya yin umra sau da yawa a shekara. Shi kuma sharaɗin kawai da ya sanya, idan wanda ya umran Ya yi ta, ya samu gashinsa ya tsira da zai sake yin aski. To yanzu kuma ba hakan ba ma ake yi. Na yi Modibo? Na'am, to kaga wannan inda za ka bi shi ka tambaye shi da wani dalili yake bai da shi. Mai yi kullum bai da dalili. Kare da gaske. Sai da inda wafi ya yi ci gaba da wafi, amma da niyyar umra a cikin mazahibun nan kam ba su da shi. Wasu wanda suke tafiya kan wannan suna dogara ne da aikin Abdullahi bin Umar, don an ruwaito cewa ya yi umra a rayuwarsa sau 1000. Suka ce to in dai kam dai bai fi shekara 70 ya yi ba a duniya, ta yaya zai yi umra sau 1000? Kaga kenan kullum yi yake ko? Kaga wannan sai dai in kan wannan ne za a koma a jingina da shi ga wanda yake so ya yi shi da yawa. Amma masabar Malikiya suka ce in ibada kake so ka yi, ka yi wannan ɗaya ya wadatar, ka bar sauran kuma don saboda an hana. Inda dama so kake in kai a karɓa ma ko? To ke suna ganin ko kai ba za a karɓa ba, to na me za ka sha wahala? Amma Ahmad ya ce ka bari sai gashi zai tsira sannan sai ka sake yin wani. Wasu masu suka leƙe-leƙe suka ce a ina ba wani gashin da zai fito, Ibn Umar gashi yake bari ya fita har ya yi 1000. Kun gani? Duk dai kan babu wani abu tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abun da ya kawo wannan zance shine miƙati. Saboda haka mu kam yanzu in dai ba Madina za a sauka ba, ɗaukan haramin kafin zuwa kan abun nan, kan miƙatin ya fi sauƙi a kan ka bari sai ka zo cikin jirgi ka ce kamun ka gama shirye-shirye ma an wuce wurin. To saboda haka wanda suka yi transit a Egypt za su iya yin wanka a bayan gidan airport, su shiga kayan haraminsu, su yi talbiyansu, su hau. In sun zo daidai miƙati, jirgi ya ce musu ga miƙatin ku, su yi niyya ta umra ko aikin haji, magana ya ƙare. Ihtiyadan. Menene ihtiyadan ne? Na me kewayewa? Da ka wuce ba kai ba, gwanda ka yi kafin ka zo, shine ihtiyadan. Tayyib, akwai mai tsokaci?
To wanda ake wani yayi wa wani, mutum umara ya je ya yi wa wani bayan ya yi nasa, kuma yana da wancan.
Na? Eh, mutane suna yin wannan don garaɓasa kuma da wato samun sarari da damar da baka san za ta maimaitu ko ba za ta maimaitu ba. Ka yi taka umrar ka gama, sai ka yi wa iyayenka ko da niyan Allah ya ba su lada. Akwai wanda suka faɗi wannan cikin malamai cewa in an yi haka za a samu lada, iyayen ma Allah zai ba su lada. Akwai wanda suka kawo wannan, yayin da wasu ma ƙi suka yi hakan. Kun san dai abu ne kullum musulunci kan sai an samu irin wannan. Wani ya ce za ka yi, wani ma ce har karatun Qur'ani ba za ka yi karatun Qur'ani ka ce ladan Allah ya ba wani Allah ya ba shi ba. Za ku sha mamaki cikin wanda suka faɗi wannan maganar nan. Imam Malik na cikin su. In ta gabar Malikiya ba, eh gwarai kuwa. Ka karanta Qur'ani ka ce Allah ya ba wa ladan wani, ba zai yi ba. Yana cikin yana kan wannan fahimta har da iyaye. Amma ai bai ji da daɗi ba. Wannan fa mu muka faɗa. Da wanda suka mayar masa da martani, eh gaskiyan zance zai yi. Kuma cikin hikimar Allah ai yafi. Suka kafa hujja da abubuwa da yawa, ƙiyasi suka yi akan abubuwa da yawa. Wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, mahaifiyata ta rasu bata samu dama aikin haji ba, na iya mata? Annabi ya ce da bashi ake bin mahaifiyarka ta kuɗi za ka biya? Ya ce zan biya. Sai ce ai bashin Allah ya fi girma akan bashin mutane. Wannan ya nuna ƙarar manzo Allah ya ce kenan wai dama shi ita mahaifiyar in an mata aikin hajjin kawai sunan kawai take so ko ladan? Ok, shi manzo Allah da ya ce nan kawai ta ai mata aikin haji don fi sunan ya ta zama alhajiya, ko kuma dai za a ba ta ladan? To gun ga ƙarara kenan za a ba ta lada? Suka ce to tun da in dai haka ne za a yi ƙiyasi, za a yi duk wani abu kenan da za ka yi a ba da lada za a yi shi. Kun fahimta? Ƙiyasi suka yi kan wannan. Kuma dama ƙiyasi ba hana a yi shi ba, sai dai in irin ƙiyasin da muka faɗa ranar Laraba ne, ƙiyasu ma alfarik, wannan kan ba zai ba, domin nan manzala ya bayyana ƙarar. Har yanzu kuma, har yanzu da aka zo manzala ya ce Yasin tana da daraja, ta yi kaza, ta yi kaza, iqra'uha ala mautakum, laqinu biha mautakum. In mamatan ku suka zo, mutum ne yana zaune ko yana kwance zai mutu, yana da ikon yin Yasin shi ne? Ok, idan aka yi ta a kansa, ana nufin me? Ya samu zunubinta ko lada ko rahama? Na'am, to za a iya karanta Qur'ani kuma ga wani. Wannan zai ka duba Qurtubi a cikin Taskira ya kawo maganganu, wannan ya kore, wannan ya tabbatar. Kace kai, duk wani abun da ka sani a duniya in za ka yi shi ka samu ladansa, haka kuma in ka yi shi kan wani mamacin ka Allah zai ba shi ladan. Wa yake ba da ladan dama? Zai gagare shi ne? Na me yasa in ka toni rijiya bayan su Allah ya kai musu ladan ruwa? Na manzo Allah ne kuma ya ce ayi na mu karanta shi ko in ka tona musu ruwa kashi annabi ne da kansa alaihi salatu wassalam ya ba wa Sadunu Bada, ya ce ga abun da zaka je kai. Shi kuma tambaya yayi bayan mahaifiyar bata nan, ya ce ya Rasulullahi, ga mahaifiyata ta rasu, me ya kamata na yi ne in riska mata da lada? Sai manzo Allah ce ka tona mata rijiya. Bai Musa cewa in an yi za ta samu ba, cewa ga ma abun da ya fi. Allah sa kun fahimci wannan magana. Saboda haka lafazin korewa, wani ma cewa idan kai aikin alkhairi ga wani ba zai riske shi ba sai in 'ya'yansa ne kaɗai. Ko addu'an baki wannan ka ce Allah gafarta masa, ba zai gafarta ba. Sai ka ce abu, sai ka ce yaƙi yaƙi ake yi ne? Na ka buɗi baki ka ce Allah ya gafarta Alhaji Iliya bayan bashi, shikenan sai Allah ya ce ba zan gafarta mishi ba. Fada ake ne? Na ba haka ba ne. In dai haka ne, menene ma'anar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani? Ikhwanina iyaye ne duk, ikhwanu iyaye na ina hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya yi wannan istighfari sau 27 a yini, rabbi firli walil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati. Idan kuka je sallan gawa, duk mutanen da suka taru nan 'ya'yan marigayi ne, me suke faɗa kansa? Na Allahu maghfir lahu. Zai yadda ko ba zai yadda ba? Laifi suka yadda suka faɗa? Sai dai in fa duk ‘'ya'yansa ne suka zo jana'izar kenan, in wancan lafazin ne cewa sai ‘'ya'yan da ya haifa. Kaga wannan maganan za ta iya kaucewa ko a ture ta da dalilai masu ƙarfin gaske. A makabarta manzo Allah ya je alaihi salatu wassalam, wani ne ya rasu. Mun tabbata wanda ya rasu nan dai ba baban manzon Allah ba ne, ba baban sayyidina Abubakar ba ne, baban Sayyidina Umar ba ne, ba sauran sahabban duk in akwai ma waɗanda suka yi ƴaƴansa, sauran ba ƴaƴansa ba ne. Amma a wurin manzo Allah ya ce istaghfiru li akhikum wa salu lahu tasbita. Istaghfiru, ku nema wa ɗan uwanku gafara, da lafazin ma ɗan uwa ba babanku ba. Dalilai na kuka riƙe yanzu na ture cewa mutum ba zai iya yin addu'a ga wani ya samu lada ba sai in ba masa. Kuna da dalilai na yanzu muka samu? To in mun ce za mu ƙirga ma sai ya hana mu abin da za mu, saboda faɗin su suna da yawan gaske. Saboda haka duk mutumin da ya rasu kashe wani Allah ka wani wani gafara, to da gudu Allah zai karɓa insha Allah ta'ala. Kamar musu nema musu gafara, Allah gafartawa ne, Allah gafartawa ne, Allah zai insha Allah ta'ala Allah zai gafarta mishi. Allah mana gafara gaba da
Umra.
Umra shine aikin alkhairi ne umra.
Matar da ta zo umra, in ta zo tana jini ita kuma fa?
Tana jini? Eh, ita ma bar jinkirta dawafi za ta yi, jinkirta dawafi. Na'am.
Ko a
Sai ta yi sa'ayi.
Za ta yi sa'ayi.
Ɗakin Ka'aba ne aka ce if'ali kulla shay'in yaf'aluhu al-hajj ghayra annaki la tadufi. Istisna'in kada akan dawafi ne a dai wannan lafazin, sai dai in muna da wani hadisin da ba mu ji shi ba kuma.
Yanzu da waje da mai sallah ba.
Na'am, ita ta bari sai jinin ya ɗauke sai ta dawo ta yi dawafi.
Dawafi shi ba zai dan ba ana sadar da shi da sa'ayi ba ne?
A to sadu da shi da sa'i ai zaman kowa zaman kansa yake. Laruri ya hana wannan ba zai iya hana wancan ba. Za ta iya yi ta haƙura ta in kwanakin da aka ɗiba mata dama na tiket nata kuma sai dai ta buɗe tiket ɗin ko ya.
In kwana dama kaɗan ta zo da shi sai jinin ya ɓarke, ba ta dawafi ba, ba ta dafa umran nan na wannan shekara, sai dai kawai ta je ta sa haƙuri ko? Yawwa. A ta buɗe tiket ɗin, a cika wani kuɗi, a sai wata hanya ta komawa, a kuma biya kuɗin hotel. In ka shirya sosai dama kuka tafi tare ai zai yi. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس عن ابن داووس وعن ابن داووس عن أبيه قال وقت رسول الله بمعناه. وقت أنا لفظ جماعة أصلنسا na lokaci ne, waƙatu wato istimali ne na yau da kullum mai da shi kan haddi. Ai nan kam manzo Allah ya sa mutane iyaka, ya iyakanta wa mutane na gari kaza ga iyakan inda za ku ɗauki harami, na gari kaza iyakan kaza, na gari kaza iyaka. Amma lafazi waqata a nan haddada ne suka ce ma'anan shi, amma kawai istimal ne ko kuma ce kasratul istimal yasa aka bashi wannan ma'ana. A yanzu a nan wurin bai da alaka sosai da shi. Wa qala ahaduhuma wa li ahli Yalamlama, annabi ya sanya mutanen Yaman ahlu Yaman Yalamlama. Wa qala ahaduhuma Alamlama. Wannan sun saba ne kan sunan, wasu ka ce Yalamlam, wasu ka ce Alamlam, aka canza ya'un da alif. Qala fahunna lahum, su mutan garin, wayannan miƙatin da aka sanya nasu ne na mutan gari, ba tsaya nan ba. Wali man ata alaihinna, da wanda duk ya zo ya biyo ta wurin min ghairi ahlihinna, ka gani shine ya ba mutanen Najeriya su je su ya Zulhulaifa, wato wali man ata alaihinna min ghairi ahlihinna, don mutanen Najeriya ba mutanen Madina ba ne. Mimman kana yuridu al-hajj al-umra wa kana duna wa man kana duna dhalik, duk wanda ya zo ta nan ya biyo nasa ne, miƙatin nasa ne. Qala Dawusu min haisu an sha'a wa kadhalika hatta ahlu Makka yuhilluna minha. Kaga kenan ko mutum Makka ne tafi Madina zai ɗauki miƙati ne a Zulhulaifa. حدثنا هشام بن بهرام المدائني حدثنا المعافي بن عمران عن أفلح يعني ابن حميد عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت لأهل العراق ذات عرق. والصحيح عمر بن الخطاب هو الذي وقت لأهل العراق ذات عرق. حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن يزيد بن أبي زياد عن محمد بن علي عن علي بن عبد الله بن عباس عن ابن عباس قال: وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل المشرق العقيق. Mutanen gabashi Iraqin dai, da Iraq da Iran da Pakistan da Afghanistan da Dubai da Qatar, duka su ne mashriq. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن أبي فديك عن عبد الله بن عبد الرحمن ابن حنس عن يحيى بن أبي سفيان الأخنسي عن جدته حكيمة أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أهل بحجة أو عمرة من المسجد الأقصى إلى المسجد الحرام غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ووجبت له الجنة. شك عبد الله أيتهما قال. قال غفرت له ما تقدم ne ko wajabat ne, shakku ne. A kowanne yana ɗayan na hukunta ɗaya. In an gafarta mutum duk zunubansa, mai zai cancanta? Wajabtan aljanna mana. Wannan hadisin na Hukaima shi muka fara gabatarwa a kansa, muka yi bayani. Hukaima in banda Ibnu Hibban a cikin malaman hadisi babu wanda ya wasaƙa ta. Dama kuma al'adarsa ce shi Ibnu Hibban ya ce da yake Bukhari da Muslim da Ibnu Khuzaima duk sun riga shi, daga baya ya zo shi Ibnu Hibban ya sa suna littafinsa kuma Sahih Ibn Hibban. To a cikin ƙawa'id nashi da siyasar da ya haɗa littafinsa, ko muka ce constitution da ya haɗa littafinsa a kai, idan mutane sun ƙyale mutum, wato marwaita, amma ba su soke shi ba, Ibn Hibban zai ɗauki hadisinsa. Me dalilinsa? Ya ce da abun sukan ba tsoronsa suke ji ba, za su soke shi. Babu abun sukan ne yasa sun ƙi ɗaukan hadisinsa, amma ba su soke shi ba. Don kasan akwai mutumin da za a ɗauki hadisinsa ne a ƙi ɗaukan hadisin saboda sukan da aka masa. Wani kuma an yi shiru kansa, amma ko ba a ruwaito masa ba. Kun ji ko? To ya za a yi da wannan? Ibn Hibban ce ku miƙo min shi nan, ni zan ruwaici hadisansa. Me yasa aka nawa kalla kai mutane yan uwanka sun ƙi ɗaukan hadisansa? Sai ya ce eh, ba su soke shi ba. Da sun soke shi, da wannan sukan wani zai samu bakin magana a kaina, amma ba su soke shi ba. Da abun sukan, me yasa ba za su soke shi ba? Wato rashin sukan nasa ma wasaƙa shi ne, in ji Ibn Hibban. Na? Kwarai kuwa, Ibn Hibban ya yi magana mai kyau. Ai shi yasa duniya ta jinjina har ya zama ma ana faɗanta kullum. Kace ga abin da Ibn Hibban ya ce, kuma abin da ya faɗa nan da ba haka ba ne wani da ya tsokaci. To ba a samu wanda ya bi bayansa ba akan wannan, akan tsokaci, wani ya ce bai yadda ba. To kenan yanzu idan mutum ya ɗauki miƙati daga Masjid Aqsa, miƙatin yayi, ya ɗauki harami, harami yayi a wannan hadisin kenan. Ga wanda suke cewa Ibn Hibban ya shi Hukaima ba ta da matsala, wanda suka ce a Hukaima tana da matsala, ba su faɗa ba, ba su rubuta ba a ina ne suka ce tana da matsala, illa iyaka dai ba su ruwaito mata ba ko lam yuwassiqha illa Ibn Hibban. Shine kenan ya ba wayancan yan Istanbul su yi miƙatin su a can, ko ba ku ce eh ba? Eh mana, saboda nisan su da nisan Baitul Maqdis kusan abu ɗaya ne. Kana tsallake daga Madina, kana tsallake Jordan, kana tsallake Jordan sai Syria, daga Syria kuma sai Turkiya. Ƙasa biyu ne tsakanin Madina da Turkiya. Kun san kuma shi akwai lokacin da Salahuddin Ayyubi ya cimfiɗa kwalta daga Istanbul har Madina. Har yanzu tana nan, hanyar tana nan. Za ta biyo daga ta fito cikin Syria, ta biyo cikin Jordan, ta bulla Madina, hanya ɗaya. Don saboda a sauwaƙa wa mutane zuwa aikin hajji da umra, ba sai da jirage kare. Akwai shugabannin da za su kai ayyukan alkhairi kawai suka shimfiɗa suka tafi abinsu. Irin Salahuddin Ayyubi yana da cikin shugabanni na baya baya na wanda suka yi wa musulunci hidima matukan gaske. Sai wa'annan shekarun ma aka rurrusa gine-gine da ya a ɗakin Ka'aba, ginin mutanen Turkiya. Wa'annan shekarun ne aka rurrusa su. Da ya mulki har duk duniya ya mulka a musulunci, shine Amirul Mu'minin. Ana ce masa Daula Usmaniya, ba Usman dan Fodiyo ba. Za ka kashe mana. حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو ابن أبي الحجاج حدثنا عبد الواحد وعبد الوارث حدثنا عتبة بن عبد الملك السهمي حدثني زرارة بن كريم أن الحارث ابن عمرو السهمي حدثه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بمنى أو بعرفات وقد طاف به الناس. قال: فتجيء الأعراب فإذا رأوا وجهه قالوا: هذا وجه مبارك. الله أكبر، صدقوا والله. فقال: وقت ذات عرق لأهل العراق. Kun ji wannan kuma yadda ya koro magana sa? Na? Abu Dawud ya ce me? قال أبو داود: يرحم الله وكيعا أحرم من بيت المقدس يعني إلى مكة. Kun gani? Wato Waki'u gwadawa yayi. Ya kawo a ƙarƙashin sharhin, na tsallake ne, ya ce sahabbai da yawa suna yin haka. Suna ɗauko miƙati daga wuri mai nisa. Na gaya muku ɗazu wanda yake ɗaukowa daga Basra, ya yi wata 2 yana cikin harami. Wa zakara qala, gashi dai, ulaika li shakki. قال الخطابي فيه جواز تقديم الإحرام على الميقات من المكان البعيد. Ya halatta mutum ya ɗauko ihrami daga wuri mai nisa, daga Najeriya ya ɗauko harami, ya halatta mutum ya haka. Na'am. Wato in banda Malik, Malik shi bai yarda da wannan ba, shi yasa ba kwa yi. To ko bai yadda ba kam, in akwai wanda suke gaba da shi suka yadda, kaga za ka ɗana, ba mai hana ka.
Wannan a matsayin ifradi ne ko zai ko kuma miƙati ne?
Miƙati. Ma'a targhibi fihi wa qad fa'alahu ghayru wahidin min as-sahabati.
A cikin sahabbai ba ma mutum ɗaya ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba suka aikata shi. Kun gane maganar nan? Wa zakara zalika jama'atun wa ankara Umar ibn Khattab ala Imran bin Husayn ihramu min al-Basra. Imran bin Husayn yayi daga Basra, Umar ya musa shi. Wataƙila shine hujjar Malik. Mun ka san Maliku alaƙa masaba suna da ƙarfi sosai akan maganar ra'ayin Umar bin Khattab. Kun gane ko? Wa karihahu Hasan al-Basri wa Ata ibn Abi Rabah wa Malik ibn Anas. Su kuma ba suka ce makruhi ne. Su ma ba su haramta ba fa. Haka ce makruhi da abu haramun abu ba ɗaya ba ne, abu akwai istilahi ne. Qala Ahmad wa wajhu al-mawaqit wa kadhalika qala Ishaq qultu wa yushbihu an yakuna Umar radiyallahu anhu inma ankara dhalika shafaqan ne an yarida lil muhrim idza ba'udat al masafatu afatan tafsudu ihramahu. Yace inkari, ku ji wannan sosai, Musa wanda Umar yayi ba na haramtawa ba ne. Wataƙila Umar yayi wannan ne tausayawa mai haramin, saboda ya ɗauko dogon zangon da abubuwa da yawa za su iya fuskanto shi da za su ɓata masa harami. Ko kun gane magana? Kaga kenan bai yi akan babin to a lokacin kenan, amma yau wancan illan ta gusa. Ta gusa da me? Da zuwan sauƙin tafiya. Ana wata 2, wata 3, yanzu a yi shi cikin awa 2. Kaga abin da Umar yake jin tsoro ya gushe ko bai gushe ba? In ya gushe kuma mai zai hana a yi? Na'am. To nan kuma ya koro wani isnadi wanda Nasa'i shi ma ya taya shi wajen ruwaito wannan hadisin, ba ce hadisi ne yana da matsala ba. Abu Ma'amar Abdullahi dan Abi Alhajjaj ya ce Abdul Waris ya ba mu labari daga Uba dan Abdul Malik Sami, ya ce Zurara dan Kuraimu ya ce Harisu dan Amr ibn Sami ya ba su labari cewa na zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yana Mina ko kuma Arafa, wato a ɗayan biyun wuraren nan na same shi. In ma ya same shi a Mina, in ma dai ya same shi a ina? Arafa. Mutane sun kewayi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma a ce sai mu bulla a wurin. Mutane sun kewaye Annabi alaihi salatu wassalam. Gala fatajiul arabu, larabawan ƙauye sai su zo, idan suka ga fiskan manzo Allah sai ce wannan fiskan mai albarka ne, wallahi sadaku, fiska ce mai albarka alaihi salatu wassalam. Wa qala waqata dhata irqin li ahli Iraq, Annabi ya sanya ma mutanen Iraqi zatu irqin. To a nan ne mashaban Malikiya suka ɗauki wannan hadisi suka sanya cikin, musamman Ibn Abi Zaid al-Qairawani ya sanya cikin risalarsa da wannan hadisi na wato Asami, hannun sahabin wato Al-Harith, Harith bin Amr al-Sahmi. Harith bin Amr as-Sahmi bai shahura a cikin sahabbai sosai kuma bai da riwayoyi sosai da ya sa mutane ba su waiwayi hadisinsa ba, suka koma kan wancan na farko da ba za ta irkin ciki. Suka ce a zahirin magana wannan hadisin nan ya zo, amma rajihin zance ba manzo Allah ba ne sanya ma mutanen zatu irkin, wato zatu irkin mutanen Iraq asalin su zatu irkin. Duk da haka dai yanzu suna iya ɗauka zatu irkin tunda Umar ne sanya, domin lokacin ba a buɗe Iraki ba. Kun ji me yasa? Lokacin da manzo Allah ya yi wa wa'ancan mawaƙi din, ai ba Iraki cikin musulunci. Nahiyoyin da ake da musulunci a sannan kadai Makka da Madina da Yaman. Haka ne? Sai ja in haka ne, Sham kam lokacin tana nan ne, me yasa da aka mata aka karɓa? Kun gane wannan ko ba gane ba? Babul ha'ili, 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 su waye suka faɗa wannan? Ha'ili, ha'ili na ha'ili. To akwai ha'ili ma ko? Sakkwato na shahar Ramalana, shahar Ramadan kai ma aka karanta yi mana ba Ramadan aka karanta ba na haka ne, mun haka muka karanta. Duk inda dad yake la ne, ghairul maghdubi alaihi wala lalin, laifi ne da zaka ce zuwa a garin kuna ka afsad ghairul maghdubi alaihi wala lalin.
A duk yaudara ce, ba na da harce ba ne kawai. Na? Eh mana. A wani laifi? Annabi ne kawai ya iya faɗan dad. Kuɗin nan din faɗa mu ji naku. Na? Ba kwa ji ana yaban manzo Allah afsahu man nataqa bid-dad ba? Na'am. Duk malaman tajwidi ba su musa kan cewa annabi afsahu man nataqa bid-dad. Wato duk wanda ya yi ta bai iya ta kamar manzon Allah ba. Kashe duk ko ya lalube muke kenan ma. To na me za ku musa mana mu kayan mu? Kuma ba ku ya ba. Nan Adama kuma wala bali ne. Bali. To wannan ya ce bali, wannan ya ce lali, wannan ya ce dali, wani kuma dalu ma yake karanta shi. Wala dali ya ɗauka kuma ya tajwidi. A duk ba ku ya ba, har da mu da ku. Wanda ya iya shine annabi. Afsah man nataqa bid-dad shine manzon Allah. Amma dai malaman tajwidi sun ce wato tana abin nan aisara au yumnaha, wadadu ay min aisara au yumnaha, tana fita ne a gefen harshe, in ma a karkata shi ta gefen dama, in ma a karkata shi ta gefen hagu, sai a cika baki. Wala dallin. To kai ka ɗauka ka iya ne? Hakan ma ba iya ba ne, wanda ya fi iyawa manzon Allah. To wato duk da haka dai suka ce, amma dai ba ce wala lalin ba kan ko? Yawwa. Tunda lamun da dadun makhrajin su ba ɗaya ba ne, da ba'un da dadun makhrajin su ba ɗaya ba ne, da dalun da dadun makhrajin su ba ɗaya ba ne. In ka ce imma mannan ba'du, ba'du minai dad, asalin dad ne a wurin ko dalun ne? Imma mannan ba'du ba dad ba ne. Na'am, dal ne. Dal kuma dammu shafatain ne. Asalin abun duka da tsagon nan na sama, tsago da aka sa na sama nan, alif da ake kwantar da shi a sama, alif ne aka kwantar da shi, ɗaya kuma aka kwantar da shi ƙasa. Abu Aswad Du'ali da ya zo koyawa mai karatun cewa fa iza ra'aitani fatahtu fami, fa iza ra'aitani fatahtu fami. A fataha famahu am lam yaftah? Fataha. Idan ka ga na buɗi baki, samun alifi ka kwantar da shi a sama. Kun gani? Fataha famahu. Wa iza ra'aitani kasartu fami, kwantar min da alif a ƙasa. I kafattu, inna sunkuyi da leɓen baki, sanya min alif kwance a ƙasa. Da duk ba su ai, sanya su aka yi. Idan ka ga damamtu shafatayya, in na tura labban baki na gaba, samini alif ɗin sai ka kolmaɗe kansa. Alif ne aka ta juye nan duka alif ne. Kolmaɗe min kansa ta sama, ya zama mai kenan? Sai ku ce rafa'a, wasu ce rufu'a, wasu ka ce damma, wasu ka ce dummatu, haka na ma'aikata saɓani. Yaren ba naku ba ne shi yasa. Yawwa, kuna ta saɓani tsakaninku ne. Saboda haka dad ga wanda ya karanta shi da la, ya san akwai la kuma ya zai yi da shi. Ko ba haka ba? Akwai la, ya za ka yi da shi shi kuma? Shi kenan da dadun da lamun ma'anansu ɗaya? Na? Yanzu ba'du sashe, ba'alu miji. Ba abu ɗaya ba ne. Ba'alu akwai shi a Ƙur'ani ko babu? Na'am. Ina yake ne a Ƙur'ani ne? Na'am. Atad'una ba'lan ne ko ba'alan ne? Ba'alan ne. Wa tadharuna ahsanal khaliqin. Ba'al miji. Wannan kuma ba'du sashe. Wannan kuma ba'du zarafi daga baya. Kaga kenan in kace duk ɗaya ne, walahum azabun alimun bima kanu yufsidun. Ko azabun alimun, sai kace azabun alimun, azabun alimun. Na? Inna rabbaka huwal khallaqul alim. Yace hallaqul alim. Yace Allah wanzami ne. Ne ma'anar, na'am, hallaq. Ba hallaqu ba, ba wanzami ba. Kuma hannunsa ma zafi gare shi. Wannan zai dace da Allah? To kaga kenan, wato al-akhdhu bit tajwidi Hatmun lazim. Shi yasa Ibn al-Jazari ya ce koyon tajwidi na ya zama dole, domin me? Idan ka ci gaba da yi ba shi akwai zunubi. Al-akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al-qur'ana athimu. Saboda me? Inda Allah ya ce raɗaɗi, kai kuma ka ce me? Alim, ain, alim masani, alim zafi, raɗaɗi, alif raɗaɗi, ain azaba. Ɗaya ne abu? Ka ce kuma ɗaya, kai kuma kaga shine matsalar ɓata harafin, ɓata manansa ne. To shine Ibn Jazari ce to inda ana ɓata harufan, a ɗauki wani a ba wani, a ɗauki zayun a ba wa zalun, manansu da ba ɗaya ba ne. To daga harafin ya canza, manansu kuma canza za ta yi. Haka ne? To kaga canzawan mana suna ce masa allahanul jali, allahanu aljali. Wannan lahan ne a bayyane ne, amma akwai lahanul khafi, akwai lahanul akhfa. Ka misali baya cikan gunna, ya ce thumma inna, ai bai gunna ba kwata kwata a wurin thumma inna ya ce, alhali kuma mimun din biyu ne, ɗayan sa'un ya rufa ya ɗaure ɗaya, ɗayan kuma ya fata, shine thumma din, ko ba haka ba ne? Karanta shi to a haka kaji. Na'am, ku rubuta sa'un a idon kuma na sa'a ya yi rufa, ya zai ce su ɗaure min minjaye sun, haka ne? Ga wata minjayen kuma ta yi fata, summa. Me yasa ka faɗi haka? Kai kuma ka ce summa kawai ka ci ɗaya. Suka ce wannan lahanu khafi ne, ba kowa yake riskansa ba. Amma ya tasa'alun, akwai wani limamin da muka ala ta kadirin gashiyati, shi malamin nahu ne, ina ga wannan wujuhu yawma idhin khashiyatun amilatun nasibatun tasla naran hamiyatan tusqa min ainin aniyatin laysa lahum illa min lari. Haka ya ce, dole kuma ka bi shi. Allah ka gane, Allah ka mana, Allah ka mana. Na'am, a gyara shi, ai garin gyara ta mu je. Mace mai jinin al'ada tuhillu bil hajji, ta zo ta yi ta shiga haramin aikin haji, zai ɓaci kuma ba a ƙwarai kuwa. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا عبده. أبو بكر بن أبي شيبة da Uthman abna ibn Shayba suka ce ɗayan su yafi ƙarfi. Wane ne cikin su? Usman din ne yafi ƙarfi ko Abubakar ne? Ibn Abi Shayba, abna Shayba ne guda biyu ne, Abubakar da Uthman, ‘ya'yan mutum ɗaya ne, Shaiba. Muslim ya yi karatu gun Uthman, Muslim ya yi karatu gun Usman, Abu Dawud ya yi karatu gun Usman. Suka ce Usman ɗin awsaqu min Abi Bakr, Usman awsaqu min Abi Bakr. Sha'anin Allah ne, ba ya aiko a gidanku ɗaya mai basira, ɗaya kuma abun sai a hankali. Babu ne a garin a gidanku? To me zai hana shi a gidansu ba za yi ba? To laifinsa ne shi wannan ɗin? To tunda ba laifinsa ba suka ce wai ya haƙura ruwaitowan, tunda ya gagare shi yana yawan mantawa, ya haƙura, ko kuma mutane su daina ɗaukan kayansa. Ni ban ga laifinsa ba. An Ubaidullah an Abdurrahman ibn al-Qasim yana bihi an Aisha ta qalat nufisat Asma'u bint Umais. Asma'u yar Umais ta yi haihuwa, shine nufisa, ta yi jini me? Ta yi jinin bigi. Asma'u ta yi jinin bigi a aikin haji ta yi da manzon Allah a wani wuri mai suna Ashajara, a wani wuri mai suna Ashajara. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakrin an taktasila fatuhilla. Sai manzon Allah ce gaya mata, wato mai ɗakin sai na Abubakar ne, gaya mata ta je ta yi wanka, in ta gama fatuhilla. Wannan Asma'u yar Umais, bayan sai na Abubakar ya koma wa Allah, ta sake auren wa? Sai na Ali. Ta aure sai na Ali. Sai na Ali ya yi shahada, ta komawa sahabbai uku suka aure ta. Ku kawo ɗayan. Asma bint Umais. Na'am.
Yana da mata Asma'u da kuma 'ya'yan Asma'u.
Na'am. An hana? Wa ya hana dama a yi?
Wato a wajen ingancin mace mai jini ta yi harami, in ta zo ta yi ihrami ɗin, sai jini ya keto mata, bayan kuma ta riga ta yi ɗawafi, baya faruwa? Ci gaba da aikinta kawai, ba ta samu matsala ba. Na me ba za ta yi ba yanzu? Na'am, ta gama, sanda ta gama jini ta yi ɗawafi kai sai ga jini, shikenan ta ci bulus, sai ta ci gaba da ayyukanta. Za a tafi Mina da ita, Muzdalifa da ita, a je a Jamarat da ita, a Arafat da ita, ba komai. In jinin ya yanke mata kafin a dawo ifada, bai za a fastu min Arafat fasqulu inda a dawo jini ya yanke, kaga shi ba ta da matsalan komai yanzu. Ita mai matsala kawai ita wacce ta zo gari ran nan, jinin kuma ya barke ran nan, ba ta yi dawafi ba. To abin da za ka ta takura da dawafi, in ta bari ranar tarbiya a fita da ita kawai bayan gari, a tafi da ita Mina, a je Arafat, a dawo Muzdalifa, a wuce Mina, a yi Jamarat. Kamun nan Allah ya bata sa'a ya ɗauke, shikenan ta zo ta yi ifada. Daga baya sai ta ɗauko ta zo ta biya. Amma wasu malamai suka ce sai ta yi wannan wanda za ta dawo yanzu, ita ba magana ifada take yi ba, za ta yi dawafinta ne na yanzu, ƙudumi ne za ta yi na ƙudumi. Eh, mu kwana a alha'idi, na gana kira na mu kwana alha'idi tuhillu bil hajj, alha'idi tuhillu bil hajj. Mu tashi a wurin da yake kan babi ne. Karatun mu ranar Lahadi ya haƙuri da shi, ina da uzuri daga yau din zuwa Lahadi bi idnillah, sai ranar Laraba in Allah ta'ala ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu lada, wanda kuskure Allah ka mana gafara.